Sai ka samu kuma yanayi na marasa kishin Kano, 'yan ta'addanci sun shigo mana da 'yan daba. Tun jiya muke faɗa, kuma tun jiya muke faɗar inda suke, amma sun ɓoye su. Yau da safe da asusuban fara aka dinga ɗebo su a mota, ana kawo su roundabout, suka fara iskanci, suka hana waɗannan ƙungiyoyi nagartattu masu kishi zuwa su ba da takardun. Kun ga da yadda jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari duk da wannan abin, saboda gwamna ya ce baya son jinin mutum ɗaya ya zuba. Jami'an tsaron nan ba su kashe kowa ba, ba su ragargaza wa kowa jiki ba, sun yi matuƙar ƙoƙari sun tarwatsa su. Kamar yadda kuka gani a yau. Jiya cikin ikon Allah mun yi taro na manyan mutane na jihar Kano. Mun tattauna abubuwa da yawa, musamman abin da ya shafi wannan zanga-zanga da aka fara ta yau. Kuma mun gaya wa duniya, ita zanga-zanga ta lumana doka ta yarda da ita. Addini ma ya yarda in an ɓata maka, an cutar da kai, ka nuna an cutar da kai, amma cikin ladabi da biyayya. Haka muka yi kira ga matasanmu masu biyayya a Kano, don mun san kaso 80 na matasan Kano da dattijan Kano mutane ne nagartattu, masu biyayya, masu son ci gaban Kano. Muka yi kira gare su a fito a yi, amma kada a yi ta'addanci. Wannan bayan Allah da kuke gani, matasa da matsakaitan masu shekaru, sun ji wannan kuma sun yi shiri mai kyau. Sun taho da dubban mutane na ƙungiyoyinsu, sun taho da takaddunsu, kamar yadda gwamna ya roƙa, zai je roundabout zai karɓe su, ko sun kai su dubu na. Allah cikin ikonsa sun taho. Sai ka samu kuma yanayi na 'ya'yan iska tsinannu marasa kishin Kano, 'yan ta'addanci sun shigo mana da 'yan daba. Tun jiya muke faɗa, kuma tun jiya muke faɗar inda suke, amma sun ɓoye su. Yau da safe da asusuban fara aka dinga ɗebo su a mota, ana kawo su roundabout, suka fara iskanci, suka hana waɗannan ƙungiyoyi nagartattu masu kishi zuwa su ba da takardun. Kun ga da yadda jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari. Duk da wannan abin, saboda gwamna ya ce baya son jinin mutum ɗaya ya zuba, jami'an tsaron nan ba su kashe kowa ba, ba su ragargaza wa kowa jiki ba, sun yi matuƙar ƙoƙari sun tarwatsa su. Kuma a cikin wannan tarnaƙaƙi, waɗannan bayan Allah masu kishin Kano, masu kishin Najeriya, masu kishin talakawa, sai da suka shigo. Yau ga su nan kuna gani, this is Government House, ba ƙarya ba ne. Dubbansu suna nan a can. Aka ce shugabanninsu su zo nan. Wannan duk da kuka gani shugabanni ne, dubbai ga su can a can. Suka kawo mana takardun, kuma kun ji jawaban da suka yi. MC, ka fassara abubuwan da waɗannan shugabanni nasu guda uku suka jawabi a kai.
Saboda talakawa su ji, sun kuma sun samu wakilai. Na yi magana da yawa na hanyoyi da muke ƙoƙari mu inganta rayuwar talakawan jihar Kano. Mun yi akan ilimi, mun yi akan ba da tallafi, mun kai akan ba da abinci, samar da abinci kyauta, mun yi akan kiwon lafiya. Wannan su ne ginshiƙai. To da za a fassara muku abubuwan da na faɗa akan waɗannan. A yau ga su sun kawo takardar ƙorafi cikin lumana, wacce in Allah ya ni kuma kamar yadda na yi alkawari, zan ɗauki jama'a, manyan mutane. Ina so ma sa min mutum biyu daga cikinsu wanda za mu tafi, in za mu tafi mu hau jirgi da su mu je. Za mu kai wa shugaban ƙasa wannan takarda, za mu tashi mu masa bayani ƙangin da jihar Kano take ciki. Abin da yasa nake cewa Kano, saboda ita ce Allah ya ara mana lokaci mu mulka yanzu. Kowane gwamna yana da dama shi kuma ya je ya faɗa akan jiharsa. Amma mu abin da muka sani, al'ummar jihar Kano. To za mu gaya wa shugaban ƙasa, ko na tabbata yana gani, in ma baya gani zai gani. To za mu ɗauki manyan mutane, malamai, 'yan kasuwa, sarakuna, ɗalibai, civil societies da su wakilansu, domin su gani da idonsu abin da muka faɗa, abin da ya faɗa, ku dawo ku zo ku gaya wa ƙungiyoyi sani. Wannan ne muku alƙawari. Kuma abin da nake so ku sani, saboda ku san da gaske muke, a jiyan bayan mun tashi daga wannan taro, ƙarfe 3 sai da na rubuta takarda akan wannan na tura shugaban ƙasa cewa al'ummar jihar Kano suna so za su turo wakilci a ƙarƙashina su gan shi su yi masa bayani. Kuma a asuban yau jirgin farko 7:30 muka tada jami'i ya tafi. Kuma yanzu magana da yake tuni ya kai, acknowledgement tana nan. Wannan za mu jira, in gobe aka ce mu zo da tawaga, za mu ɗau jirgi mu je. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna fata za ku ci gaba da nuna wannan dattako, wannan kishi da kuke ma al'umma, wannan damuwa da kuka nuna a maimakon talakawa wanda ba su da iko, ba su da hanya, ba ma a duniya ba, in Allah ya da lahira ma sai kun samu sakayya mai kyau. Da suna Allah mai jin ƙai mai rahama, zan karɓi waɗannan takardu domin gabatar da su ga shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu. Amma a ƙarshe ina kira ga masu son tada tarzoma a Kano, masu son ƙara shigo mana da ta'addanci. Kuna gani daga kusa da mu nan aka dinga shigo da su. To muna yin Allah wadai da irin wannan siyasa. Kuma muna ƙara nanatawa, za mu yi duk iya ƙoƙari mu hana tada tarzoma a Kano, mu hana kashe rayukan al'umma. Kuma muna gaya musu, ba fa za su zauna dindindin a duniya ba. Duk tsiyarka, duk dabararka, sai ka tafi. Ko in ka tafi, abin da ka yi shi za ka ga sakayya. Sai don kuma sha'awar wutar jahannama kake yi, to ka ci gaba da abin da kake yi. Kuma akwai misalai da yawa, ko baka mutu yanzu ba, Duniya, dan ɗan adam baya dawwama kan arziki ko mulki. Haka kuma ɗan adam baya dawwama a talauci. Saboda haka ko baka mutu da wuri ba, ka sani akwai tsufa, akwai cuta. Kana ji kana gani ana sannu, kana gyaɗa kai, kana gyaɗa kai, ba magana. To su ji tsoron Allah su ji wannan. Na biyu, ba za mu bari a ci gaba da wannan ba. Abu na ƙarshe shine in gode ma jami'an tsaro. I was touched because I've never seen such a solidarity from security agencies like this day. All the security apparatus were deployed to quash this unnecessary violence. They did an excellently, was it? They performed excellently. And I want to seize this opportunity to thank their leaders, to also thank all the personnel from all the security agencies. Muna gode jama'ar jihar Kano. Allah ya bar mu cikin kwanciyar hankali da lafiya. Lokacin da Allah ya ara mana na wannan mulki, Allah ya sa mu ci gaba da yin abin da ya kamata na tausayawa al'umma. Duk in kun ji ana Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, duk wanda kuka ji yana zagi, to maƙiyi ne wanda yake son ya saci kuɗin al'umma. Abba Gida Gida ya hana shi sata. Duk wanda kuka ji yana zagi, to wanda yake son kar a ɗebo matasa ne a ba su jari, a koya musu sana'a, kuma kar a ilmantar da 'ya'yan talakawa. Muku wannan bai dame mu ba. Allah shi ke ba da mulki kuma ya ba mu, kuma na wani lokaci. To addu'an mu yanda muke rantsuwa da Alkur'ani mu kamanta. Surutun mutane bai dame ni ba, amma ƙofofin mu a buɗe suke kullum. Ni mai son shawara ne, kamar yadda kuka zo yanzu. Duk wanda yake da abin da zai ba da shawara, shine dalilin da ya sa muka ƙirƙiro wani system na sa akwatuna a makarantu, a ofisoshi, a kasuwanni. Duk mai shawara wanda ba zai iya zuwa gwamna ba, ba zai iya ganin gwamna ba, ya rubuta ya je ya jefa. Duk sati za mu je duk mu buɗe. Mun sa babban kwamiti wanda za su dinga karantawa, ana shortlisting, ana faɗa dukkan abin da mutane suke ciki. Na gode muku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.